Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya, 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 hayya.
Inda rai da akwai rabo, mai haƙuri ke shan yabo. Duka abin da ka yo ƙarshe shi kake girba. Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Biye wa zuciya shi za ya sanya kanka kai ƙwara. Inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Hajjo, zuciyata sam ba ta gamsar da ni bisa wannan abu da muke aikatawa ba.
Ai ba mu da zaɓi.
Na rasa yadda zan yi ɓullo miki da wannan maganar, amma gaba ɗaya zuciyata ba ta amince da wannan ƙazantar da muke aikatawa ba. Ni gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba.
Wai me yake damun ka ma takamamme tukunna? Ka kwantar da hankalinka, ba wanda zai san halin da muke ciki. Kuma ma idan ma ya sani sai me?
Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Alhaji, yanzu nan wasu mutane suka ƙwanƙwasa min gate. Ina buɗewa sai na ga sun riƙo Hajjo hannu biyu. Wai a bakin titi suka same ta tana tafiya sai tangaɗi take yi.
To ina zuwa tsaya ka ci. Abu, abin da ya kamata yanzu a nan kai, don Allah ka mai da hankali a gaba da aikinka. Ka daina rarraba hankalinka tunda ita ta kai ga yin haka. To ba don an riko ta an kawo ta wurinka, kai ka jawo min ita ka kawo ta ba? Ai kaga da an yi ɓana ba a san inda za ta nufa ba. Abin da nake so da kai, ka mai da hankalinka sosai akan ƙofar inda na saka aiki.
To.
Ka daina yawo da hankalinka.
To.
Don yawo da hankalinka shine ke yawo da hankali.
Ban san lokacin ma da ta fita ba ne.
Ka gani? To kwanciyar hankalinta ko kuma jin lafiyarta, to jin daɗinmu ne gaba ɗaya da kai. Eh, har da kai. Wallahi. Saboda haka, mu yi haka. Magani na sha yin magani, na yi magunguna, amma na samu da zan je in same ta. Kaga har yanzu bata buɗe ido ba tafiya take wannan magar-magar. Zan yi shawara in ga abin da za a yi don ba zan sake akan maganin nan ba. Ko ma ina. Ba ke warware ba har yanzu. Duk abubuwan da ke ta nema ana ta ba da abubuwa an ci an za a yi magani kullum, to har yanzu ba ki warware ba. Satin nan mai zuwa, tafiyan da zan yi zuwa Qatar, ya kamata in kai a yi miki biza don a can za a fi samun magungunan da za a yi a nan ne abin yaƙi. Wajen abin da ya sa ki zo za mu tattauna da ke. Amma magana ne ke so mai da ke na fahimtar juna. Ba na rigima ba ne, ba da rigima na ɗauko ba. Na kula da wani abu da yarinyar nan fa da take hannunki. Sani da cewa wannan yarinyar ba ke kika haife ta ba. Amma buƙata ta da duk wani mutumin da yake tunanin yake ganin ki yana so ya ga cewa tamfar ke ce kika haife ta. Tunda ita ce kuma ni nake auren ki. Saboda haka don Allah dan annaba ki daina barin yarinyar na sasa kai haka. Ta kai mun zanen da za a rinka mata hada, a koya mata wannan, a koya mata wannan. Hatta sallar nan a rinka sa ta tana yi mana cikin lokaci don Allah. Bacci haka yarinya ta bacci.
Haba Alhaji, yanzu duk abin da nake a gidan nan baka gani ba? Yarinya ta kai shekara 5, ya kamata a ce tana jin magana, ba ta da aiki sai bacci kaman kasa? Ya kake so na yi da ita ne?
Kinga, kiran ki na yi mu taru mu gyara. Ba kiran ki na yi da wani magana ba kuma ba da wani hali na ɗauke magana da ke ba. Kin gani? Sai ki juya magana wani lokaci ga magana ba da faɗa ba ne ba da komai ba. Eh? Yanzu kin ga abin da kike mun nan ya kin mun kin kyauta mu? Da baki da komai a gida? Na bayar an kawo nama ba na gida an kawo miki naman miya. Kawai yau kin ga da kashi a ciki wai har da ihu ki ɗauka hannu ki sa akai haba hajiya. Eh? Me dalilin haka?
Alhaji, wai me yasa ne ni a gidan nan? Duk abin da na yi bana gwaninta. Yanzu duk abin da nake a gidan nan ba zan taɓa yin gwaninta ba?
Kin ga Allah ba ki haƙuri. Abin magana.
I come to see Mr.
Ah, ina za ka?
I want to see Alhaji.
Waye Alhaji? Kai, ya ne?
Huh?
Ka tsaya mana.
Mr. Man, I say I just come to see Alhaji.
Alhaji for gida na Hausa ba no Inyamuri.
I know, see.
Ah, no.
Na Alhaji TJ. Go and tell you now Samuel.
No.
Abu, ya Alhaji.
I just come to see you. This gate man no good man. Oh. No be good man. I swear I like you.
Alhaji, ka san shi ne?
A ina ba su shi ba.
Why do I like?
Eh sanu waye?
Na Samuel, sir.
Kai, mene ne ya kawo ka ne? Me ka zo yi?
I like. You don't know me again? Na Samuel. Ah, I just come to see you, sir.
Kai, bari ga maka. Idan kana ɗan yauce yauce kuka shigo kai, me yasa ka buɗe wa wannan mahaukacin?
A to ai sanda na tambaya waye kawai yana shigowa sai turo wai Alhaji.
A ban yadda ba.
Alhaji, you don't forget.
Kai, wannan ba gidan ya muke.
Wait now.
Kai,
I said I come to see Alhaji.
Kai, bai baya da hankali, mutanen mu ne na nan haka, mutanen mu na nan haka masu ara kuɗi
zan ɗauko addan nan zan sassare kan gaya ma.
Alhaji, I come to see you now.
sai banna ka. Fita, go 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 go.
This is no good, oh. You don't forget me.
Kai, je ka.
Go, wannan ba wani forget. Go go.
Je ka.
Alhaji, this is no good, oh.
Ka zo mutane wani dukutu da kai.
I just want to see you.
Ka je na ce.
Tura tura tura.
An taɓa haka?
Ba wannan taba haka. Ai kai ke mana wani jajaye. Kai kake mun jajaye. In kana mana irin wannan zan kwaɗa maka mari.
Ni ban san shi ba fa.
To me za ka buɗe ƙofa?
Wai Alhaji yake nema.
Kawai shi ke za ka buɗe ƙofa? Ba ni san irin wannan. Ai mahaukaci mana. Cacewa mahaukaci ne.
To mahaukaci ya zo ya neme ka har gida?
Haba. Ba ka mai gadi ba da ya buɗe. Ki dawo mana ki gurin.
To da mai gadi ya buɗe in ba wani halaka tsakanin ku ka ce mahaukaci ya zo har gida yana cewa Alhaji, me yasa bai je wani gidan ba?
To buɗe masa.
Kai ki ko ina ba, ko ba za ta kai ta ɓulle miki ba.
Duk wata hanya da nake tunanin za ta ɓulle a toshe take. Wannan hanyar ita kaɗai nake tunanin a buɗe take, shi yasa na zaɓi da in bi wannan hanyar.
Hajo, saurare ni kyau in gaya miki. Wannan hanyar ma take so ki bi. Wallahi ki wa kanki ganganci. Don akwai haɗari mai yawa a cikinsa.
Na zaɓi wannan hanyar ne, duk tsanani duk wuya, in dai daga baya zan samu sauƙinta.
Hajo, saurare ni. In ko kika ce za ki bi ta haka, ki sani a matsayina na mijinki ba da amincewa na ba, ba da yadda na ba, ban yafe ba kuma ban lamunta ba har cikin zuciya na nake.
Ka amince min na tafi Alhaji, don ina ganin baka da wata hujja da za ka faɗa min da ta wuce ka ce in tafi.
Fitarki a gidan nan yana cike da wasu abubuwa da dama a ciki kuma hadda rayuwar Amal.
Baka da wata hujja da za ka faɗa min ya hana ni tafiya. Wannan su ne kalaman da kake sa ni ya hana ni tafiya, amma wannan karin ba zai hana ni tafiya ba, kuma ba zan saurari kalamanka ba.
Ah, Hajjaji, har an fito ne?
Eh, na fito.
To, Hajiya, dama na so in ganki ne saboda akwai alfarmar da nake so ki yi.
Ina sauraron ka.
Dan Allah, dan Annabi Hajara, ni na san akwai wani abu da yake so ya faru da ke. Amma Hajara, barin gidan nan ba shi ne a ala ba. Ki yi haƙuri ki zauna. Domin kin ga in ba kya gidan nan mu kuma ba mu san yadda za mu yi ba saboda ke ce gatanmu a gidan. Ki yi haƙuri.
Shikenan. Kar ka damu, za a yi haka.
To, na gode Hajiya.
Zan iya yin haka.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Ba komai.
Yawwa. Yawwa.
Abu, gaskiyar magana duk in ka bi doro maganar gaba ɗaya, wannan ne ta fi da gaskiya. Wato.
Duk wani abin da ka sani a sha'anin aure baya bushi tsakana da ita. An yi iya ƙoƙari na kasa.
Ya Alhaji, abin da za ka yi la'akari da shi, duk wata cuta fa da Allah ya kawo ta duniya an kawo maganinta. Kuma babu cutar da ba ta da magani. Ko duk duniya kuma haka ne.
Ni ne abin yake damu, kuma ni na san yadda abin yake tafiya. Tilas na gaya maka, tunda ka san ba na ɓoye maka duk wani magana na. Ka gane? Amma an buga an buga, na yi iya abin da zan yi. Ba samu ba.
To yanzu Alhaji, ya za a yi kenan?
A da za a yi abu za ka yi sani shi yasa nake
Ta ya za a yi na rayuwa haka, malam? Na yi haƙuri na ɓoye sirrina, amma har an ƙure ni. Wallahi ina cikin matsananciyar rayuwa.
To shi kenan, zan ba ki shawara, amma sai can cikin dare.
Cikin dare kuma? Ta ya za a yi mu haɗu a cikin dare?
Ai ƙoƙari za ki ki sake fitowa kamar misalin ƙarfe 2 na dare, sai ki zo ki same ni, ina nan a gate.
Kawu mai gadi, ina son magana da kai.
Hajjo, lafiya dai ko?
Ba yanzu ba, zuwa anjima ina so akwai maganar da za mu tattauna, anjima ka same ni a ciki.
To shi kenan.
Cutar da wani bai zama mafita ba. Inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Hello? I say, where are you now? Oh, on the road. Okay. Yes, I know the place. I know the place. Okay. Stay where I am. Eh, ka tsaya wurin na ce ga nan zuwa. Ah? I'm coming now. Yes.
A kullum ƙara rikita ni kike, Hajara. Ban san me kika gani har ya ja hankalinki game da ni ba.
Zuciya ba ta da ƙashi. Ban isa na hana kaina ba abin da take so game da kai.
Na rasa me kika gani tare da ni wanda yake jan hankalinki. Inda za ki yi haƙuri za ki gane nan gaba cewa samsam ban dace da ke ba.
Na fuskance ka, kana kaskantar da kanka ne saboda kana mai gadi ko? Ban taɓa son Alhaji ba. Kawai na yi biyayya ne wurin iyayena saboda ina buƙatar aure. Shi yasa na auri Alhaji. Ba ka da kuɗin da za ka bani. Kawai zuciyata ce ta aminta da kai. Me yasa ba za ka bani abin da nake buƙata a wurinka ba?
To yanzu me kike so, Hajara?
Inda rai da akwai rabo, mai haƙuri ke shan yabo. Duka abin da ka yo ƙarshe shi kake girba. Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Biye wa zuciya shi za ya sanya kanka kai ƙwara.
Na gaji da gurbatacciyar hanya. Yanzu zan sama wa kaina mafita. Yanzu me kake so na yi?
Haba, haba dan Allah Hajara, da girmanki. Iya, da wanne ido kike so duniya ta kalle mu? Hmm?
Na ƙure tunanina.
Amma yanzu na baka wuƙa da nama. Kar ka bani haƙuri saboda yunwa ba ta jin haƙuri. Gaya min wace hanya kake so na bi.
Bayan wannan hanyar akwai wata hanyar, sai ki sake tunani.
Ajo. Tun ina lissafi na ga lokaci ya kawo akan batun tafiya ta, don wannan karon da wuri nake so in bar ƙasar nan. Zan tafi ƙasar waje kamar yadda nake zuwa. To ban ma ankara ba sai da na duba jiya sai na ga komai da komai na ya zo. Daga zan tafi, in kuma na tafi zan ɗan ja kaɗan. Zan ɗan kwana biyu a can.
Ni kuma ya za ka yi da ni, Alhaji?
A'a. Ai abin da ke ganin yanzu, ai ke babba ce. Za ki iya tsaya da kafarki, za ki iya kula da kanki. Eh, ban ga wani dalili na ya nake abin nan. Ni ca nake koma za ki ce da ni ya za ka yi da wannan yarinyar? In ce da ke eh, ni shi ma na kwana ina ta tunanin maganar yarinyar nan. To amma saboda inda za a riƙe min ita shi nake ta damuwa. To amma ba komai. Allah zai maganin abin. Ca nake shi za ki tambaya?
So nake na san halin da nake ciki. Dan ka san ba zan bi ka ba.
Ai, na san ba za ki bi ni ba. Dan ma hakan ma da ba za ki bi nan ba da na sani sai na ɗan ci maganin abin nan. Yawo. Shi yasa na baki wannan abun wanda ke na tabbatar an daɗe dogon lokaci kina da buƙatarsa. Ah, don Allah Hajo, ina neman alfarma a gare ki. Ko za ki mun?
Alfarma? Wace irin alfarma, Alhaji?
Karanta takardar tukun, ki natsu. Sai mu yi maganar yanzu. Duba ka duba ta duba ta kana yi.
Haba Alhaji, na gaji da zaman gidanka. A matsayinka na attajiri, me ka taɓa yi min? Me ka taɓa tsinana min? Da har kake tunanin in zauna a gidanka? To ba zai yiwu ba, ba zan zauna a gidanka ba. Na gaji.
Hajo, abin da nake faɗa miki shi ne, ki tunanin ki kaf babu wata magana da na gaya miki wanda har zai zama da ɓacin rai. Kika tashi kika tsare ƙafarki kika dinga gaya min magana. Kowa duk wani mai iyali ya tare da matarsa. Walau suna kwance ko kuma a'a suna cikin tattaunawa, tana taimaka masa yana taimaka mata. Ta wani harkoki da duniya game da lahira. Amma ni yanzu kin hana da bacci. Ke baki yi ba haka za mu ga dare mu ga rana. Don Allah don annabi ya kamata ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi tunda ba abin da na faɗa miki.
Tafiya fa sai na tafi gidanmu yau. In har ka ga ban fita ba, ban tafi ba, a yau a gidan nan sai an fita da gawata.
Don Allah ki daina irin wannan, don Allah kar ki ce za ki fita ki ce za ki ko baki tausaya min ba ki fita a gidan nan ya tausaya wa yarinyar nan kusa da ƙaramar yarinya ce da ke ta saba da ke ta tashi kuma ke kanki ke saba abin da miki.
Ina ruwana da ita? Ni na haife ta? Ko ni na haife ta? Na haƙura da ita a cikin wannan yanayi da nake ciki. Na sallamar da ita. Saboda haka Alhaji, abu na ƙarshe, in har ka cika ɗan halak, ka bani takardata ta saki. Na je can na nemi lahirata.
A jau zan tafi, zan yi tafiya, amma a zauna a haka yadda ake ba zai yiwu ba. Kuma magana alfarma ina da wani magana ne masu nauyi waya uku da ke nake so in gaya miki su, kuma ya kamata in gaya miki daga ni sai ke. A cikin waɗannan magana guda uku da nake so na gaya maki, wannan baki takardar da na yi yana ɗaya daga cikinsu, shaura guda biyu. A cikin wannan guda biyun dole ne zan tafi, zan ban maki yarinyar nan a hannunki Husna, amma akwai sharaɗi.
Shar'in kuwa, Ajo, za ki auri Habu mai gadin gida.
Ko kana zargina da wani abu ne?
Ko ɗaya, ba zargi da kawai. Tunanina ne ya bani a cewan kai ne kadai za ka iya riƙe min wannan amanar.
To amma magana ta gaskiya wallahi ba zan iya riƙe maka amana ba Alhaji. Gaskiyar lamari.
Kaga Habu, abin da nake so da kai ka sani. Saki dai na riga na sake ta. Saboda ka ko na gaya maka kai iya ƙoƙarinka ka riƙe min amanan nan, ka aure ta, ku yi zaman ku sai ku zauna lafiya da kai da ita.
Alhaji, gaskiya kai haƙuri Alhaji, wallahi ba zan iya riƙewa ba.
Abu, ka koma ƙauye ka tattaro yaranka, ka haɗa da yariyar nan Husna tawa. Kai zaman ku a cikin gida ka riƙe, ku zaman lafiya.
To ai ‘ya'yana duk suna wajen matata kuma ita ce gatansu, ba ma za ta taɓa yadda in kawo su birni ba.
Lala ina zuwa, Abu wai ba matarka bace?
Matata ce.
Ba ka ce ta tattaro da ita da yaran duka kawo su nan gidan? Sai ka haɗo da ita da abin in kun zo sai shiga ciki. Ko kai zama ka da matarka iyalanka a ciki. Eh? Me ne wani abu a ciki? Sai ka sallama su duk gaba ɗaya ka riƙe su kamar duk naka ne wanda ka haifa. Ha?
Amma Alhaji da gaske kake fa?
Ƙarya nake maka. Sai ka tafi ka tana jin ƙarya a bakina.
Wannan ba za ki tashi ba ne har yanzu? Wai ba za ki fito ba ne? Mutum ya ta bacci ya ta bacci sai ka ce wata kasa? Wani irin bacci kike ke ko ba za ki makaranta ba ne?
Zan je.
To ki wuce ga breakfast ɗinki can har yayi sanyi biki je kin ci ba. Sai kuma kin makara ki da ki riƙa surutu ki ce an hana ki shiga lecture.
Husna, ki haƙuri da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa. Na tabbata wata rana zai zamto labari ne kawai.
Ka daina damun kanka da ni yaya. Ni abin da yake damuna shine ban san me na yi musu ba. Suka tsane ni. Ba laifin tsaye ba na zaune. Amma kullum sai sun takura min.
Duk na san ba komai ba ne yake faruwa face duk abubuwan da yake faruwa anti amarya ce take ƙuƙƙullawa. Amma ina nan ina tarkonta. Wallahi sai na ƙulla mata abin da na tabbata sai ta bar gidan nan.
A'a, kar ka yi haka. Don Allah kar ka yi haka. Kar mu je wani abin ya faru.
Babu ruwanki, ba damuwarki ba ne wannan.
May it be an evening star.
Ciko Maiduguri, Ciko Maiduguri. Alhaji za ka je zo mu je. Ciko Maiduguri, Ciko Maiduguri. Ciko Maiduguri.
Yau mu je Ciko Maiduguri. Ciko ne sura mutum biyu, sura mutum biyu.
Ta kusa cika, sauri fa nake fa.
Sura mutum biyu, sura mutum biyu. Je Ciko 2,500 ma mu ɗauka.
Nawa ne, nawa ne?
Ciko Maiduguri. Sai ta can zagayo ta can mu je. Ciko Maiduguri, Alhaji za ka je? Zo mu je Ciko Maiduguri. Motar Maiduguri ce. Na tabbata ta Maiduguri ce. Ko da ku ta cika ku shiga.
Nawa ne kuɗin mota?
2,500 ne. Yau ke, a kawai shiga mu je, shiga mu je Ciko Maiduguri.
Ke? Ke me ki me? Ha. Lafiya? Kin zo kin sa ni a gaba kin yi tagumi yarinya karama da ke menene? Magana fa nake miki kike kallo na.
Wallahi mama, jiya wani mummunan mafarki ne.
Subhanallahi, mafarki kuma? Wani irin mafarki?
Wai ne mafarki muna zaune tare da ƙawarmu Husna a cikin makaranta. Ta fita a guje ta ciccire kayanta.
Subhanallah. Wannan ai mummunan mafarki ne. To Allah ya sa ya zama alheri.
Amin mama.
To ke me waye? Wai ke don ubanki da kike so ki? Ku ce da Allah ki ba mu waje muna magana.
Ke ya sunanki? Husna wa? Yau ko ke fa wannan kina sunanki mai kyau. To ba mu nan wani dan uwanki da za a sa.
Ba masu suna kenan duk a zuwa da
080 38 88 10 4 10 4. Yau.
Wai dan Allah dan annabi malam shi motar nan za ta.
Kai mai gida ka fiye gaggawa, ka fiye gaggawa.
Tun da zu muke nan wajen fa.
Saura mutum biyu, kai haƙuri mana, ka fiye gaggawa. Yanzu za ta tashi.
Ya shiga da kai, mu dai mun haɗu da jaraba Allah. Mutum ɗaya kace ɗan zuwan wallahi.
Yanzu za ta tashi, direban Gwaska ne, amin a awa 3 ma sai ya je kai ka. Ya haƙuri.
Allah malam.
Widad ka kira min ita.
To Hajiya.
To dan Allah kai sauri. Ibrahim!
Na'am Hajiya.
Zo mana.
Okay. Assalamu alaikum Hajiya.
Na ce da Allah ɗan zagaya nan makota kamar na ji muryan Widad ka kira min ita.
To.
Ya ɗazu muka yi lodi baka ba mu koko ba, me yasa kake mana haka?
Ai ba haka ba ne. Iya na aje za a kwakwaye.
To wa ka ba a ciki? Wa ka ba?
Hankali wannan lokaci. Kai dakata. Ban je ka jira ni ba.
Allah tambaya nake da Allah. To Allah ya sa na sani. Allah ba ku ta ne cikin tashar nan tana sanye da hijabi.
Saboda me?
Ai masu hijabin ne da yawa. Ko wacce ita ce?
Gaya mana gaskiya lamarin. Gaya mana gaskiya.
Allah wannan kanwata ce. Allah kuma gudu za ta yi dan Allah ka taimaka mana mu dora ta.
To yanzu ma ina zan ganta. Allah ya kara. Ina ga auren dole za ku yi mata. Dole za ta gudu. Oga! Oga tandina tandina oga.
Husna, haba Husna. Ina kuma za ki tafi? Ina za ki je? Kina da wani guri ne da fi gidanku? Husna.
Da Allah malam, wace ce Husna? Ni ban san ka ba.
Dalla malam, me kake a nan? Ku ne kuke zuwa kuna mutane ɗauke ɗauke. Dalla bar nan.
Ina direba?
Gayi can.
Kira mun shi.
Direba, direba! Direba! Damaturu, damaturu, damaturu. Yau ga shi zuwa.
Direba, da Allah ja mota mu tafi.
Bara nemo cikon.
Maya.
Da Allah shiga mu tafi.
Na zari ki kya bari mota ta cika ba ta cika ba tukuna.
Nawa ne ma kuɗin motar?
2,500.
Sauran mutum nawa ne?
Saura mutum uku har da ke. Sunan ga ki saura biyu kenan.
To ni zan biya kuɗin mutum addana Sai mu tafi kai, amma wannan gaskiya ya koma baya.
A to shikenan.
Wancan mutum sai ka dawo nan.
Ba Allah kuma baya. Ya kuri. Eh ya mai ai kuma baya. Kuma baya. Shiga. Ya dai hajiya.
A mu tafi mana.
To shiga. Rabe.
Eh oga.
Shiga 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 mu tafi.
Samu abin nan.
A ba da suka ba sara mutum biyu oga.
Kar ka damu don Allah.
A to ya za ka tafi?
A haba me?
Karɓo ton, karɓo ton.
To Allah ya kiyaye hanya.
Karɓo ton, karɓo ton a nan.
Ton barin dawo da Allah. Na dawo sai in balance me ne?
To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya.
Karɓo nan, karɓo.
Ba na kullum motar.
Allah ya kiyaye hanya oga.
Oga ya kai ne. Oga ya kai ne, ina ton ɗin ne.
Sai na dawo.
Hello? Eh, ga mu nan mun taso yanzu muka tashi. Aha.
Allah sarki uwata Aisha ɗan Kano. Allah ya ji ƙanki ya maki gafara. Allah ya kyautata makwancinki. Ki yi haƙuri. Ba da son raina nake wannan abun ba. Ba yanda zan yi ne. Allah ya gafarta maki. Annabi ya san da zuwanki.
Ke, wai me yake damun ki ne? Sai ki zo ki zauna, ki shiru ki rinka tunane-tunane, me kike tunani ne ni?
Wallahi Mama, Husna ce ta bar gida.
Yanzu sai da su Hajiya suka sa yarinyar nan ta bar gida? Gashi kuma ba wani ne zai je ya nemo ta ba, in dai ba ko Rabi'u ba? To tsaya, ke kuma ina kika je?
Rabiu ne ya kira ni a waya ya ji ko muna tare da ita. Kuma da na je gidan don in tabbatar da maganan shi, sai na tarar mutanen gidan ma suna ta walwala. Mary ma kallonta take ba ruwanta.
Amma gaskiya sun ci amanar yarinyar nan. Kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. Kin san yadda za a yi yanzu? Tashi za ki yi ki shirya. Ku tafi ko sanarwa ce a je a bayar a gidan rediyo, ko Allah zai sa a ji labarinta. Ya za a kira ki a waya ki katse?
In na ɗaga babu abin da zan amsar da zan iya bashi. Saboda yanzu hankalina ba a kan shi yake ba.
To koma dai shi ne, ai bai kamata ki katse kiran shi ba ko? Yaron nan jiya ba ƙaramin sanyi ya sha a ƙofar gidan nan ba da daddare. Ai ya kamata ki saurara ki ji. Ba fa kyau wulaƙanta mutum fa. Allah ya kyauta.
Direba, da Allah in ka ga shagon da ake sayar da kayan waya, dan Allah ka tsaya, akwai abin da nake son siya.
Ina muke da lokacin da za mu tsaya wani. Ɓata lokacin da muka yi a tasha kuma yanzu mu zo mu ƙara tsayawa. Yamma fa ta riga ta yi da Allah.
Yawwa jiya ga wani guri can yayi?
Yawwa, yayi kuwa. Na
Amma dai gaskiya direba ba haka ake ba. Gaskiya ba haka ake ba. Kuma muna da haƙƙi a motar nan ko ba haka ba?
In kana da haki ni ba da haki, kai da aka yi ma rage a motar, sanda ka ji kashi ba tsaya ne kai ba, ita ko kuɗin ta bata biya cip cip.
Oh, ba shi labari. Ba shi labari in banda samun waje kuturu da rawan gada, kai kanka fa ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanka ake ji, ni wanka na nake ji. Wanka na nake yi. Kana ji ko idan sauri kake ka ɗau drum mana ya kai ka, ko kuma ka sai taka ka sa direba ya tafi da kai, ko kuma ka ɗau drop kai kaɗai kai kane ka ne. Kai da aka yi maka alfarma, ni fa sit guda na kama fa. Sit guda na siya, wannan ma alfarma na yi mata na ɗora ta, saboda na ganta ita mace ce, maimakon su ga mutsu su biyu a gaba, na ce ta dawo nan mu zauna. Amma za ka zo direba, in ka ga restaurant da Allah ka ɗan tsaya zan ɗan yi take away ka ji? Aka zo kana gaya min wata magana sai bayan da na yi fa. ‘Yan mata, buɗe mun ƙofa in sauka da Allah. Ke kuma baki da wani abu sai kuka, kaman mai takaba. Ku fa kai ki za mana jarfa. Yarinya ki zauna baki da wani abu sai kuka da zub da hawaye, ni fa bana son haka fa. Ban son mutuwar zuciya.
Ko dan gaba ba kowace mace ake kula saboda wata masifaffiya ce sai ta je ta mare ka. Kana da kashi tsayawa zai.
Hajiya, ai duk masu rijista ne nan da ke ganin su. Lafiya lau, kina sa a wayarki ba matsala.
Ka tabbata?
Ni fa na gaya miki haka.
To yanzu guda 10 nake so, nawa kenan kuɗin su ya kama?
Yanzu na ji zance. To kowanne layi ɗaya nan da ke ganin sa tun da mai rijista ne 650 ne, shine gaskiyarsa.
Yawwa, to yanzu sai ka haɗo min da kati guda na 15,000. Ya kama nawa kenan an haɗa kuɗin?
21,000.
21,000? Ka tabbata masu kyau ne, domin in dai ka bani layi ba masu rijista ba masu kyau, wallahi zan turo maka aljanu sun zo sun yi kaca-kaca da shagon nan da kai.
Haba Hajiya. To ai wannan katin da zan baki ko da ba shi da matsala, ni ina son ki turo min aljanin nan, akwai aikin da za su yi min a banki. Wallahi akwai aikin da za su yi min a banki. Bari katin 15,000 ke.
Inda rai da akwai rabo, mai haƙuri ke shan yabo, duka abu.
Hajiya, ina za ki kuma a
Unguwa za ni.
Unguwa kuma? Ina kenan?
Kar ka damu. Ba ɓata zan yi ba, kuma ba za a sace ni ba. Ka san na yi hankalin da zan iya kula da kaina.
To ai abin da nake so ki lura da shi. Ke mata aure ce. Nauyin auren za ki dinga duba.
Kana ganin irin auren Alhaji Tijjani da naka ɗaya ne? Girman su ɗaya? Na san baka da amsan da zaka bani.
Uwani, uwani. Matan nan ban san abin da take ba. Ta fita yanzu ban san inda za ta je kuma ban san abin da za ta
Yanzu da daddaren nan?
yi. Kuma ban san me za ta je ta kullo ba.
Ta je koma me za ta je ta dawo. Ai za mu san abin da za mu a cikin daren nan kuwa.
Har za ka bi abin da zan ɗora ka a kai, sha Allahu na san za mu yi nasara.
To ke wanda kike wannan zancen, tun da aka fara wannan harkar na saba miki ne? Ai ni yanzu ba ni da wani burin da ya wuce in yi wance kali da wannan tsinanniyar matar da kike gani. Wallahi shine burina kawai.
Ka san wani abu? Ka kwantar da hankalinka, zan maka maganinta.
Za ki iya.
Me ya faru, lafiya?
Ba komai, Hajjo.
Ina faɗa maka kullum ka saki jikinka da ni. Yanzu ka tashi daga mai gadi, ka dawo mijina. Saboda haka gara ka saki jikinka yanda ni ma na saki jiki da kai. Bai dace kana ɗare-ɗare ba.
Tabarmar kunya ashe da hauka ake naɗe ta. Zalunci asarar mumini.
Wannan dalilin ne yasa kake son ka dakushe min hanya abinci na kenan.
Ya kake magana kaman baka gane da wanda kake magana ba?
A ni ko na gane, ai idan babban ya da girman sa yaro hawa yake taki.
Yake ma kai baki ne, su ma suna jiran ka tun ɗazu, sun ce sun zo sun kama ziyara ne don ku gaisa da su.
Maza ko mata?
Maza ne.
Dan Allah ka je ka ce musu ba na nan.
Ka san ba za mu samu damar ganin Jebi ba, muka yi ta zama a nan wajejen.
Ka san menene? Komai nawa naka ne. Komai naka nawa ne.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya sauƙi gare shi. Taurari na.
Ɗaukakan da Allah ya mai, ni ma insha Allah zan zama tauraruwa kamar shi.
Kin san fa haɗuwa ta da ita ci gabanmu ne ni da ke.
Wannan ai rigima ce irin taka.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai yayi.
Safina, Safina, Safina.
Gagarumin shirin ƙasaitaccen kamfanin Girma Multimedia Investment Limited. Taurari na.
Hawa yana zuba a idanuwanki. Safina, amma kice mun ba komai?
Siraji, ba zan iya faɗa maka abin da yake faruwa ba.
Safina, Safina.
Taurari na.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne, zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne, so ƙauna ba za na yi wa wani ba.
Ka san babarka kamar babata ce, da abin da ne ai ban faɗi ba ko?
Labari da tsarawa Umar Wonderful tare da Nura Mustapha Waye.
Na ji daɗi, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sauri, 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 sauri ba shi ke sanya zuwa ba. Kalmar haka ne, gashi a bayyane, zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Ga wuta, ga masara, ga wuka, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya.
Na samu labarin cewa an yi rejectin ɗinka daga tafiya Indiya.
What? Waye wannan yaron haka? Da har lokaci yayi mutane za su riƙa zancensa a bar mu.
Dakata, ba zan taɓa sauraron ka ba. Wannan abu yana matuƙar ɓata min rai, mama.
Gabatar da Aliyu Magaji Mai Taza.
Idan kana jina, ku nemi wani guri ku kulle kanku, ko da a cikin motar Safina ne, har sai 'yan sanda sun zo inda kuke.
Taurari na, bisa shiryawar Fasihi Sani Idris Mai Waya.
Ba kai sarkin waƙa ba, to yau zan yanka maka makogwaranka, sai dai ga wasu suna yin waƙa.
Ba da Umar Mai Zamani, baban nan One Boy.